Ya ce babu komai, amma wannan karin alƙawari za ku yi da mu. Suka ɗauki alƙawari, suka ce to su fa yanzu wallahi duk abin da ya faru sai sun dawo da shi gida. Sai ce a'a, kada ku ɗauki alƙawarin da ya fi ƙarfinku, illa ayyu haɗa mai bikum, dan za a iya zuwa kuma a fi ƙarfinku, ya zan bayan da za a yi ku riƙe wannan. Shi Annabi Yaƙubu shi ya ɗora musu wannan dan su samu togaciya. Shi yasa ba ka kai mutum makura a rayuwa, ko ka yi aure sai ka zo ka sa mata ka ɗauki alƙawarin da ba ta iya cika ba. Ke kuma mace ki ce mijin ke ɗauki alƙawarin wai ba zai ƙara miki ne kishiya ba, kuma ya ɗauka, ai ba zai iya cikawa ba. Ai in ka ga ba ka ƙara kishiya ba a duniya malam, to Allah ya jarabe ka da abubuwa kusan uku. Gaskiya ba zan ɓoye, in ka ga ba ƙara ba Allah, abubuwa uku. Talauci na ciki, ko talauci tana ciki, kuma hajiya ka aura ta fi ƙarfinka. Na biyu, huhun ma'ahu ne kai can ɗin zero, ita kanta hajiya mai maneji take da kai. Shi yasa da ta ja ka ce za ka yi aure sai ta yi a yiriri, kun sai aka rage ta shi ta yi shewa inda gane ne ke nufi irin wallahi ta san wa mai aure wannan Allah da Allah kuma ta da shi. An gane? Allah ubangiji ya sa mu gane. To shi yasa daga lokacin da mutum zai ɗauki alƙawarin da ba zai iya cika ba, to sai a yi ƙoƙari a masa me iyaka don a taimaka masa. Ba a zuwa a ban mutum ya wahala, sai a taimaka masa. Wallahi Allah ba zan miki kishiya ba, ka ce in komai lafiya lau, rubuta in komai ne lafiya lau. To in kuma komai ya ne ya canza, to kuma sai a ɗauko kishiya a ƙara don a taimakawa rayuwa, a gudu tare a tsira tare. An gane? To suka ce inna lahu aban shaykhan, yana fage dan uwa mahaifi wanda yake dattijo ne kuma ya kai matukan girma. Fa khudh ahadana makana, ka riki ɗayan mu a matsayinsa, mu ka saki Bilyamin, a kama ɗaya daga cikin mu. Sun san aka yi haka su sun tsira, don wanda aka kama yanzu an tabbatar bai laifi ba. Haka ne? In aka kama ɗaya daga cikin su an yi laifi? Sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. Kuma shi a zuciyarsa ya san bai laifi ba, amma waye laifin? Bilyamin ne laifi. Amma shi kuma yanzu zai samu wani irin daraja gurin mahaifin.